Alhamdulillah, yau Allah ya kama cikin wani sabon shirin Mata a Yau, inda har kullum muke tare da 'yan uwana mata wanda muke gabatar da wannan shiri da su, inda muke duba akan matsalolin mata da kuma ƙoƙarin nema musu mafita ta hanyar ba su ingantattun shawarwari. To 'yan uwa, da fatan kowa ya shigo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda a yau za mu yi duba akan jinsin 'yan uwanmu kuma jinsin maza, tunda kin san kullum sai a dinga gani kamar ai wannan shirin Mata a Yau kun sa maza a gaba, kun sa maza a gaba, ba ma a damuwa da mu me muke so. To insha Allah dai maudu'in mu na yau shine wanda za mu yi duba akan shin me ma maza suke so, wato what do men really want a turance kenan. Kuma in Allah ya yarda jim kaɗan za mu karɓi bakoncin Malam Tijjani Shehu, wanda ambassador ne na Equal Access, sa'annan kuma wanda yake yin sharhi akan batutuwan da suka shafi zamantakewa. To kafin nan bara mu fara namu tsokaci.
A lalle muna da babban baƙo kenan.
Lallai muna da babban baƙo. A'a,
Wa zai buɗe mana
Babban baƙo, maraba da zuwa.
lallai.
wa zai buɗe mana floor, me maza suke so?
Ana kallabi, ana cewa kallabi tsakanin rawana, to rawani ne tsakanin kallabai.
Tsakanin kallabai, oh to ba kallabuna ba ne?
A to, kin san
Kallabi, kallabai.
Yau dai kan rawani ne tsakanin kallabi.
Hausar labai.
Tsakanin kallabi. To bismillah, wa zai fara mana sharhi akan me maza ma suke so?
Gaskiya ne.
To, alhamdulillah, bari in fara.
Mm. Mm.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, akwai abu biyu zuwa uku a namu harsashen da kuma abin da bincike ya nuna, wanda yawanci in mazan ba su faɗa ba, ba za ka sani ba, sai dai kai ka yi tunani.
Mm.
To, na farko dai na san maza suna son mace mai tsafta, wacce take da tsafta kullum, ko ina ka je za ka gan shi tsaf tsaf tsaf, kicin ne, ɗaki ne, jikinta ne, jikin yara. Sannan kuma ana son wacce ta iya dafa abinci. Maza suna son mace mai haƙuri. To, kuma a kullum ina faɗa na ce akwai abin da muke kaucewa daga matan har mazan.
Mm.
A zamantakewar aure akwai abu guda biyu. Mu mata mun san da ƙashin haƙarƙarin namiji aka yi mu.
Mm.
Saboda haka mu dama muna da rauni. Saboda haka sai aka ce mu mu yi biyayya, maza kuma su kyautata, kuma mu yi haƙuri.
Mm.
To amma yanzu sai ki ga cewan mu kanmu wani lokacin muna tare da mazan ba mun san ma me suke so ba. Dan wani lokacin za ki ƙoƙari, wani lokacin za ki ga cewan ko abinci, miji yana son abinci nau'in abinci kaza, in kika yi ba lalle ne ba. Za ki ce wataƙila yana son ado, kin yi wanka kin yi ado, sai ki ga kin yi adon ma wallahi wani bai ma san kin yi adon ba. In sabon kaya ma kika saka bai sani ba.
Mm.
So mu kanmu wani lokacin a cikin confusion muke.
Mm.
To amma haƙiƙani mun san dai cewan tsafta, iya abinci, iya ado, kuma sannan ya zama aboki ku dinga tauna magana.
Mm.
In akwai matsala ke da shi ku tattauna. Sannan kuma ku yi tarbiyyar yara, ana son tarbiyyar yara, wanda akasari sai aka yi kuskure sai a ce mace ba ta tarbiyyar yara ba, kuma ana manta cewa tarbiyya ba na mutum ɗaya ba ne,
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
na uwa ne da na uba.
Da na uba, haka ne.
Mm.
Saboda haka kin ga idan mazaje suna son 'ya'ya masu tarbiyya, idan ɗa ya gyaru sai a ce a ai ɗana ne, wane ne ɗana, amma lalatacce sai a ce ai ɗan uwarsa ne, ai
Mm. Ɗana ne ƙwarai, eh. Ɗanta ne, ai
Wallahi haka ne.
ɗanta ne.
ɗanta ne.
Saboda haka sai ki ga cewa ana wannan su waɗannan abu baɗan, ni dai ina jin ana wa tunanin ana harsashen a kuma ƙididdigan da ta nuna abin da bincike ya nuna abin da maza suke so kenan, amma akwai ƙari, ban sani ba Binta ko ita za ta ƙara
Mm. Exactly. Mm. Mm.
Ni kin san a
To
akan wasu.
kullum
Eh.
zan ɗan ɗora a kai. Ni abin da na fahimta a kusan iya sani na da maza, abin da suka fi so a rayuwarsu, kuma ba wai ra'ayin wani na faɗa ba, ni dai ra'ayina ne. Abin da na sani shine maza abin da suka fi so a duniya na farko shine kansu. Sun fi son kansu.
Gaskiya ne.
Ke mace kina son su, su kuma suna son kansu.
suna son kansu, wannan haka yake.
Kamar ba misali da Hajiya Halima ta bayar na cewa in ɗa ya gyaru sai a ce ai sai ki ga namiji yana ɗaga kai yana ai ɗana ne, irin yana jin daɗi ɗin nan.
Eh wannan, eh.
Amma idan sun lalace, ‘ya'yanta ne, ai ‘ya'yanta ne, duk haka ta ɓata su, duk ta mai da su haka.
Ta ɓata su.
So ni a ganina na farko abin da suke so shine kansu. Amma kuma wato abin da yawanci akasarin mutane suka yi sani shine ɗan adam a dunƙule jinsi ne.
Wanda an yi shi da mace da namiji. Kafin mu zama mace ko mu zama namiji, mu mutane ne.
Haka ne.
So in kika yi tunanin me namiji yake so, mafi sauƙin hanyar da zaki gane me namiji yake so shine ke ki tunanin me ke kike so. Duk abin da ya mace take so, ɗa namiji ma yana so. Ɗan adam Allah ya yi shi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa inna karamna bani Adam, ya ɗaukaka ɗan adam
Ya karrama shi
Adam ƙwarai da gaske
fiye da duk wata
fiye da kowane halitta.
duk halitta.
halitta.
Gaskiya ne.
Kafi kare, kafi mage, kafi doki, saboda su ba sa tunani kamar yadda kai kake tunani, ba sa magana kamar yadda kai kake magana, ba sa lissafi da ƙwaƙwalwarsu kamar yadda kai kake lissafi. Saboda haka wannan abin da Allah ya ɗora wa ɗan adam, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya masa sutura, ya ba shi fifita da sauran halittu, shi ne ɗan adam. Idan kana tunanin me namiji yake so, to me mace take so? Tana son a girmama ta, namiji yana so a girmama shi, yana son a yabe shi in yayi abin kirki. Namiji yana son a nuna mishi ƙauna, yana son a fahimce shi, yana so in ya kyautata, musamman saboda nauyin da Allah ya ɗora musu na lura da mu, na ciyarwa, na shayarwa, na tufatarwa, na kare haƙƙin mace, sai ki ga cewa duk lokacin da ya ɗan kaɗan yana so a nuna masa an gode, a nuna masa an san yayi.
Ai godiya ba?
Babban matsala abin da yake wa mata maza ciwo a ransu shine mu mata muna da wani rauni, in namiji ya shekara 10, 20 yana bauta miki, duk ran da ya ɓata miki rai sai ki ce me kake min, me ka taɓa yi min?
Ne miki ƙwarai sai ka ce me ka taɓa yi min? Mm, sosai kuwa.
To mu kuma mata raunin mu shine in ran mu ya ɓaci ko me izo bakin mu faɗa muke yi.
Haka.
Haka ne.
To sai ki ga mace ta ce me kake min, to wannan me kake min ɗin nan ba ƙaramin illa yake wa zamantakewa ta musamman ta aure ba.
Sosai.
Saboda ka nuna mishi kamar duk abubuwan da ya ɗin nan ka manta.
An manta.
So duk lokacin da ya yunƙuro zai yi wani abin arziki sai ya ce au in na yi ma mantawa za ta yi.
Mantawa za ta yi, ba za ma ta san na yi ba.
To yadda ke ma kike so a yaba miki, a yabe ki, a mutunta ki, a girmama ki, namiji shi ya fi ma son wannan saboda shi ya fi son kansa. Saboda haka in ke kina son a girmama ki so ɗaya, shi yana son girmama a so 10.
Masha Allah.
Sosai.
Ba don ko ba saboda kuma a addinance an ɗaukaka shi fiye da ke, shi ne shugaban gida, shi zai yi miki abubuwa, so dole shi ma yana buƙatar wannan girmamawa ɗin.
To ni da ina so mu duba ta wani fannin. Bari na ba wa Aisha ƙofa ta yi bayani. Kin san ai a turanci ana cewa one good turn deserves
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 another.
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 Eh.
Ba wani abu ba ne dama in har mace ta ma yi wa namiji abin da yake so. To amma kuma ba kwa gani cewa shi kanshi namijin in har kana son in ma mai daɗi, don me yasa ni ma ba za ka kyautata min ba? Kin san an ce zuciya yana son wanda yake kyautata mishi.
Mai kyautata mishi ƙwarai da gaske.
Duk su wannan respect ɗin da suke so da irin aji da su kaman kwai, kin san sai a dinga cewa ki ji da mijinki kaman kwai, yanda za ki dinga ji ta kwai, yawwa ki
Ki tattalinsa kamar ƙwai.
Eh.
tattalin shi. To Aisha, ba kya ganin cewa kafin ma in yi tattalin ka kaman kwai ɗin, kai ai ya kamata kai ma kai tattali na?
To assalamu alaikum masu kallon mu. Sannun ku da kasancewa tare da mu. Wato wannan maudu'in da muka ɗauko na yau, abin da nake so mu duba a kai shine idan aka yi maganan maza, gaba ɗayan mu a nan mata ne. Kamar yadda Allah ya wajabta akan cewa ita mace tana ƙarƙashin namiji ɗin ba ƙarya ba ne ba. Gaba ɗaya namiji shine ginshiƙin rayuwarki a matsayinki na mace. Shi yasa zaki ga idan mace yawanci za a ce ba ta da aure, ta yi aure saboda rufin asirinta ne. Me yasa? 'Yar uwarta mace za ta aura ne, ai namiji za ta aura. To wannan shine abin da yake nuna akan shi namiji duk inda yake yana da muhimmanci. Shi namiji uba ne, shi namiji abin karramawa ne, abin mutuntawa ne, abokin zama ne. A har kullum abin da nake so mata su gane idan aka yi maganan shi namiji me ma yake so. Me ma yake so na ɗaya shine duk mazan duniya Allah halicce su daban-daban, kowa da yanayin halayyarsa da yanayin zamantakewarsa. To tsaya ke a matsayinki na 'yar uwa, ke 'ya mace, duba meye namijin da ke Allah ya baki kyauta, arziki, duba meye shi yake so. Tarairayi wannan abun, tallafi wannan abun. On the process ɗin kina yin wannan abun sai kiga kin cimma nasarar abin da kike nema a rayuwa wanda kike hango wata 'ya mace tana da shi ke baki da shi. Idan kika haɗa hannu da mijin naki da kike gani kaman wanda mijin wata ya fi shi, to sai ki zama abin da baki tunani a rayuwa. Na farko dai tukunna duk wani ɗa namiji a rayuwar duniya bayan kin mutunta shi kin karrama shi a matsayin kin kalle shi a matsayin uba. Na farko akwai abu major factors guda huɗu da namiji duk inda yake yana buƙatan wannan abun. Na ɗaya, namiji yana buƙatan girmamawa. Duk inda yake yana buƙatan ki girmama shi. Na biyu, namiji yana buƙatan zaman lafiya. Duk inda namiji yake ya fi mace son zaman lafiya.
Wannan gaba ɗaya an yi hasashe, an duba cewa duk namijin da yake zaune a cikin gidan shi yana samun farin ciki da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya fi aiki ko a da ofis ne ko da a kasuwa ne, zaki ga yana achieving duk wani abin da ya sa a gaban shi. So zaki ga cikin gidansa akwai farin ciki, akwai kwanciyar hankali. Wannan matan da take tare da shi tana tagaza mai, tana tallafa mai. To whatsoever, maza suna da halin su, amma ba za ki duba da wannan ba. In kika ɗauki wannan process na ki girmama shi, ki ba shi peace, zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ya dawo kan turban da kike so ki ɗaura shi a kai na ya zama mijin hajiya, sai abin da kika gaya mai ɗin. Tunda mu mata duka abin da muke so ne. Sannan na biyu namiji yana, na uku namiji yana son tattali. Ki tattala mai arzikin shi, ki mahimmanta mai kuɗaɗen shi, in ya kawo abinci ki tattala, madadin zai ƙare a sati ɗaya ya ƙare a sati 2, ba matuƙar
Yauwa, abinci ma dai musamman.
Wannan maganar da kika yi na abin nan na tattali, gaskiya ni ma zan iya cewa na abin nan ɗin shi.
jin daɗi zai ba. Na huɗu, ya, na huɗu kuma shine tsafta. Tsafta, namiji duk inda yake yana son tsafta da girki.
Ina ganin mu yi ƙoƙari tun da yake wannan an faffaɗi wasu abubuwan kawai, in dai ba wani different abu
A ciki ba?
Kin san akwai,
za a faɗa ba, eh, a rage.
Ya, wannan dai shine gaskiya,
kun san Aisha Lemu?
Eh,
namiji yana son waɗannan factors guda huɗun duk inda yake.
A'a, yana so gaskiya ne. Amma ni yanzu ina so ne mu yi duba akan wani abu. Akwai wata malamar addini, ni dai a social media nake following ɗinta, Aisha Lemu.
Mm.
Tunda ita ma na ga she's very
Allah ya ji ƙan rai ba?
Eh,
vast in
Mm.
Allah ya ji ƙanta, ai ta rasu.
irin To
Allah ya mata rahama.
Eh.
yarinyarta Maryam Lemu.
Yes,
Mhm.
Kin san ita
yarinya.
Mm.
ma yanzu tana ƙoƙari dai iya nata ta
Na
Da
fannin duk abin da ya
ilmantarwa da
ita da
shafi addini.
faɗakarwa ƙwarai da gaske.
Nuruddin ba? Mm.
To akwai wani lokaci da ta yi irin live video ɗin nan wanda kuna ganin ta za ku yi magana haka.
Mm.
To har da mijinta. To cikin tambayoyin da mutane suka mata, sai wata ta ce, ke yanda mijin nan naki yake da kyau, don me yasa kike nuna shi har kuma a social media?
Mm. Mm. Yawo da Mm.
To ansan da ta bayar shine ya tsaya min a rai.
Mm.
Sai ta ce ita ba ta wai ɓoye mijinta ko kuma ba ta tsoron duba mijinta don kar ko ya ga wata ko wata ta gan shi.
Mm.
Ita yanda take zaman lafiya da mijinta shine ita she wants mijinta ya zama ya yi treating ɗinta as a queen, to sai take treating ɗin shi as a king.
Gaskiya ne.
Kin gane? Ta ce tana so ta ba mata shawara
Eh, sosai.
Sarauniya.
cewa duk yanda kike so mijinki ya yi miki, ke ki
Mm.
Ke ma ki mai kenan.
fara yi mishi.
Haka.
Shi ɗin daidai haka ne, gaskiya ne.
Ta ce saboda wannan ego inda maza suke da shi, yawanci sun fi so ki musu abin da ke kike so, yi inda ke kika yi suka ji
Mm.
Mm.
daɗin shi shine zai ruɓanya su ma kuma sai su yi. To
Mm.
Mm.
amma kafin ku ƙara yin bayani akan wannan, masu kallo, bari mu je hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa.
Mm.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka gaya muku dai, yau filin namu na maza ne. Alhamdulillah, yanzu mun karɓi baƙuncin Malam Tijjani Yahaya wanda zai ci gaba da yi mana fashin baki kuma mu bashi dama shi ma ya faɗi nashi batun a matsayin shi na namiji.
Shi ne. Ya gaya mana me suke so ba.
Gaskiya.
Don masu sauraron mu su ji.
Kuma a matsayin shi wanda yake jan ragamar abubuwan zamantakewa ba.
To sunan ne dai zan miki gyara kaɗan a kai.
To,
Mm.
Masu kallon mu, salamu alaikum.
Assalamu
Suna na Tijjani Shehu Yahaya.
Tijjani Shehu Yahaya.
Okay.
Yawa kin cire Shehu
Ok, ya to.
To barkanka da kasancewa tare da mu.
wanda shi ya haifi Tijjani.
Eh, gaskiya ne,
Mm.
Yawa.
gaskiya. To barka da zuwa.
Barka da
Yawa sannan
Shirin
sauka Malam
yawa.
mata a yau.
Tijjani. Mune maka maraba.
Yawa.
Mm.
Ka ji tattaunawan da muke yi, muna magana ne akan me ma maza suke so.
To barkan ku dai. Na ji maudu'in da kuke a kai. Na ji suke so.
Bari mu baka fili.
To gaskiya a wannan tambaya ce wacce take ba ƙaramar tambaya ba.
Bismillah.
Mu especially yadda kuka fara fashin baƙi yadda na ji ku. To gaskiya kamar ni zan ce, tunda ba zan ce kowane namiji ba.
Mm. Mm.
Ni dai gani a matsayin namiji abu guda ɗaya nake so shine hali. Abin da ya sa na ce hali, duk macen da nake so to ina son mai hali mai kyau. Saboda wannan magana da na ta hali shine zai nuna min gaba ɗaya abubuwan da ya kamata in sani ga tare da ita.
Mm.
Mhm.
Na misali yanzu an yi magana kamar a addinance an ce in za ka auri mace
Mm.
Haka.
addininta. To
Mm.
Mhm.
in ba ta da hali mai kyau ya za ta yi addinin ma?
Mhm.
Na'am.
Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Na biyu a ce an ce kyau ko? In
Mm.
Mm.
tana da kyau. To an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Da wanka.
Haka.
To me kake so ka ƙara da shi shine hali na gari.
Mm.
Aka ce kuma asali.
Mhm.
In dai mace ta fito daga gidan asali wanda yake da asali to za ka ga tana da hali mai kyau.
Ƙwarai da gaske.
To haka wajen tattali da arziki da neman arziki in dai mace tana da hali mai kyau to ba ka samu wannan matsalar ba.
Tarbiyya.
Kamar da ɗazu 'yar uwa kafin a dawo cikin shirin ta ɗan yi magana akan cewa maza suna son mace mai tattali wacce za ta dinga kula da kaya na namijinta.
Mm. Mm. Ai. Mm.
Mm.
To in baki da hali mai kyau ta yaya zaki? Ni a gurina saboda duban da na yi shine akwai abin da ake magana kamar da a turance shine psychologically.
Mm.
Kin gane, psychological way.
Yes.
To zaki ga gaba ɗaya da wannan magana da muke, wannan ɓangaren muka dosa.
Haka.
Tunda ai gaba ɗaya zuciya muke, kuma
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
zuciya ba ta da ƙashi. Kuma wannan zuciya za ta raya maka har kai tunanin me kake so ka yi.
Sosai. Gaskiya ne.
Saboda emotion ake magana ko? Shine rayuwarka kuma shine zamanka da za ka yi da ita.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan abin na farko ni abin da na kalla a cikin halin shine understanding.
Okay.
In muka gane kanmu. So da ɗazu kuna ta fashin baki, kuna maganganu akan wasu abubuwa da suke faruwa wanda duk na ji na gani na ga cewa to ni gaba ɗaya shine in mace ce nake so, to ina son na san halinta ne, understanding ɗinta.
Yes.
Haka.
Saboda ba zan taɓa manta ba, akwai wani misali zan taɓa bayarwa. Ina makaranta, ina jin lokacin wajen 1993 zuwa da huɗu. Akwai wata malamanmu tana koya mana psychology. Sai ta shigo aji. Topic ɗin da ta yi mana a ranar, tunda ai tunda kowa san psychology akan wannan rayuwar ɗan adam ce cikin musamman zuciyarka da sauransu da well-being yadda kake abubuwa.
Rayuwar ɗan adam.
Sai take mana tambaya akan menene maso. Kin ga duk wannan dai maudu'in da ake magana akai shine so.
Ƙwarai.
To da muka zo kowa ya tashi yana faɗa abin da yake so akan wannan shi ne so wannan so, sai ta ce a'a, ta ba mu assignment. Mu je mu rubuto mata mu kawo mata.
Ku je ku nemo me su.
A koma sati ɗaya ta ba mu. A muka ce a malama abu ne so fa shine na ga wancan ina son ta da ta ce a'a.
Wai.
Sai da muka tafi muka zauna muna bincike.
A ce ai tunani.
Kuna
Tunda a lokacin NCE muke yi, kuma kai abin da ake so method ake so ka sani musamman na koyar da ɗalibai da
haka.
Yes.
kuma zamantakewa mata rayuwa.
Haka.
Tunda duk wanda ya zama malami ne na makaranta za ga cewa tarbiyya yake koyarwa.
Haka ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sosai.
To shi kanshi wannan relationship da ake magana ko love sai fa ka san shi sannan ma har za ka ci gaba da wani abu.
Sosai.
Da ta ba mu sati ɗaya muka je muka kowa ya kawo, sai muka gane cewa to akwai abin da take nufi da ta ba mu sati ɗaya.
Sosai. Haka.
Mu mun je mun duba dictionary, an ce mana emotional attachment kaza kaza waye waye, kin ga gaba ɗaya layi biyu layi uku ne. Sai muka fara tunanin kai ba zai yiwu ba.
An gama. Ina.
Sai muka ce a bari mu nemi manya sai mu ji menene suke so su gaya mana.
Yauwa.
Magana da na fara yi yawwa, sai na tambaya wanda na fara tambaya ba zan faɗa ba dai kowaye.
Kuka ɗan yi naku binciken.
Amma ansa da ya bani sai ice me akan menene ne ce akan ma soyayya kaza kaza, sai ce to ai kowa ya ce uwarsa na da kirki bai hira da ubansa ba.
A ba mu ɗan hint ɗan kaɗan mana. Kuma dai.
Na lallai.
To kin ga wata magana ce ta daban. To a lokacin sai na ga cewa a ya za a yi mahaifi, misali mahaifinka ya ce baba ka bata da kirki.
Eh, haka ne.
Gaskiya.
To kin ga wannan abu ne wanda ke tsakanin su. To a lokacin sai muka fara ɗaukar points muna ganin cewa to akwai fa abin da ake nufi fa da hali, akwai abin da ake magana understanding.
Eh, gaskiya ne. Yauwa. Hali ƙwarai ke da su.
In ba mu rubuta wa'innan abubuwan ba to wallahi akwai wanda wani abokin Allah ya mai rasuwa ma wallahi sai dai feji 20.
Allah
To masha Allah. To a haka ɗin mu muna magana ne akan me namiji yake so.
Shine ai maganar.
Kuma duk bayanin da aka yi kowa ya faɗi cewa shi kanshi ma shi namijin sai ya nuna wa ita mace ga irin abin da yake so. Amma ka san akwai matan da kullum complaint ɗinsu shine su mazan ma ba sa opening up to them. Kin gane, kamar irin ba sa ma
Ba sa ba sa
ba sa
buɗa musu yawa.
faɗan abin da yake eh.
Wata sai ta zauna ma dan a yi hira ma, tunda ai abubuwa da yawa da mijinka yake so sai ta cikin hira. Ba za kawai miji kawai ba zai zo wurin Aisha, "Aisha, ina so ki kwalliya, ina so ki girki," amma irin cikin hira zai gaya mata abubuwa da yawa da yake so.
Da actions ɗin shi.
To me zaka ce akan su irin mazan da ba sa ba wa matansu wannan?
To ai duk magana da kike magana shine maganar understanding ne. Kin gane, understanding ne. In babu fa understanding ma ba za a hira ba.
Haka ne.
Tun daga farko kenan.
Haka ne.
Understanding kana nufin fahimtar juna.
Fahimtar juna.
Fahimtar juna.
Eh, a fahimci juna eh.
Yawa in ba mu da fahimtar juna ma zaka ga wani namijin zaka ga girman kai gare shi.
Haka.
In ya shigo cikin gida baya fara'a, baya saka wa matarsa fuska.
Ƙwarai.
To ina ta samu damar da har za ta zauna ta hira da shi?
Gaskiya da wahala.
Akwai matan da zaki ga tsoron mamijin suke yi.
Da tsoro.
Yana ma daga yawon nan ta hargitse, ta shiga ɗaki a guje, ta yi nan a guje, ta yi nan.
Gaskiya.
To ina kike ganin da za ta iya zama ta ba shawara?
Haka ne.
Akwai wanda zaki ga shi kuma ba zai taɓa yin abu a duniya ba sai ya je ya zauna da matarsa.
Haka.
Ko? To kin ga duk irin wannan akwai abin da muke cewa kamar environmental factors.
Wannan communication ɗin.
Wani zaki ga yanayin da ya tashi da yanayin tarbiyyar da aka bashi daban
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
take. Ita kanta kuma mace zaki ga yanayin tarbiyyarta da tashi daban take. To duk inda aka haɗa a wannan gurin sai fa a haƙuri.
Gaskiya ne.
Ba za ka je ka auro 'yar gidan 'yan gayu ka zo ka kata gidan da take shan wahala ka ce za ta zauna lafiya da kai ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Ajiya, bismillah.
To ni abin da nake so in sani, kaga kana mu'amala da mutane, kuma kamar yadda kace kana rubuta fim. A mu'amalarka kamar nan shirin Mata a Yau, mu muna duba abin da mu muka sani da abin da 'yar uwata ta 'yan uwa haka dai da kuma abin da mata, tunda mu muna yawan mu'amala da mata.
Ayo. Suka sani.
Sosai.
So duk abin da kaga mun faɗa a shirin Mata a Yau, ko bincike ya nuna ko kuma ta mu'amalar mu mun gano, to a kai a naka mu'amalar da maza.
Mun gani.
Kuma ka san akwai wani ɗan guri da kuke zama daba.
Ka san wata fitina a
Majalisa dai.
Majalisa.
majalisa.
Ai kika ce daba faɗa ake yi.
To majalisa. To ka san a majalisar nan taku ba abin da ba a tattauna.
Nan daba ta 'yan daba ce majalisa.
Shin a nan ba ku a tattauna a ji shin me maza suke so? Abin da yasa muke so mu san cewa me maza suke so. Kullun shirin, kamar yadda na ce, muna tattauna wato ma'amala da zamantakewa.
Mu'amalan mata. Mm, na mata.
Kuma yawanci zaka ga cewa an fi cewa namiji yayi kaza, namiji yayi kaza. To yanzu dama ce aka ba maza. Kuma muna so mu san tsakani da
Su faɗi me suke
To
Allah ɗin
so.
ai shi ne na gaya miki
me ɗin suke.
A'a, kai
ni a
A'a, ba naka
ka faɗi naka.
naka eh
ɗin ba ai. Ai shine na ce mu'amalarka da mutane
To ai mun ji naka. Eh.
da mutane to ai so to akwai wanda zaki ga cewa akwai mazan da zaki ga kowa da nashi.
da zaman majalisa da abokanai da 'yan uwa. Yawwa.
Ai shi yasa aka ce ita duniya kogi ce.
Sosai, sosai.
Kowane ɓangare akwai ɓangaren sa. Wani zaka zauna da mai ilimi, wani zaka zauna da wanda bai kai ilimin wancan ba.
Gaskiya. Gaskiya. Sosai.
Kowa da irin nashi. Wani yana zuwa zai ce shi mata yake nema mai arziki. Ko kwanan nan akwai wanda na gani.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba ta da hali ma.
A'a, sosai ma. Ko ba mai neman aure.
Yawwa, akwai wanda ma kwanaki zo ya same ni sai yake ce min wai an ce a masallacin Juma'a Abuja akwai hotunan mata da aka kai, wannan darakta ce, wannan kaza ne,
Wannan shirin da muka yi.
Eh.
wannan kaza ne. To shi ya za a yi tafi masallaci ya je auro?
Mm.
Kin ga shi tunaninsa arziki yake nema ta ƙarƙashin ta.
Mm.
Sosai.
Wanda maybe ko yayi giving up a rayuwarsa.
Mm.
Wato malam, idan na fahimce ka, tambayan da Anty Halima ta yi ma shine wato maza kashi-kashi ne.
Kin gane? Mm. Shine.
Wani ma baya buƙatan tsaftan nan, girki, mu'amala, kawai kuɗi yake so. Wani kuma zamantakewa ma bata dame shi ba, kawai wani abu nashi yake dubawa.
Mm.
To in aka duba da la'akari da irin kuma misali yanzu za ga yawanci a duniyar da muke ciki, yawancin maza za ka ga ba sa ɗaukan misali kuɗi su ba mace ta je ta yi sayayya.
To ai mm. Mm.
Wasu mazan za ga sun fita waje sun je sun yi sayayya, kayan saka menene, sai ga sun dawo da shi gida. Abu na farko da wasu matan za su fara yi shine, ni da ma kuɗin ka ɗauka ka bani na je na so, da na so ninkin wannan, kai an je an ma tsada, wannan kalan ni bai min kyau ba, wannan kaza.
Mm. Mm. Mm.
Ba kwa tattauna irin wannan a
Ban katse ki ba. Malam, kafin ka ansa bari mu ɗan tsahirta.
Ana yi mana ai shine. Yawa. Mm.
Mm.
Masu kallo, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To malam, bismillah.
Za ki ga cewa wani namijin yana da son English wears. Wasu kuma za ki ga mazan traditional wears suke so, irin normal traditional da muke sakawa. To kin ga yanzu sai na je na siyo wa matata English wears in ce ina da sha'awa ta fara sakawa.
Mm.
Kin ga sai ta ce ni ba al'ada ta bace ko ba ɗabi'a ta bace.
Mm.
Ba na so. To kin ga duk me ya kawo wannan? Rashin understanding ɗin ne.
Rashin understanding
Mhm.
Babu fahimtar juna.
sosai.
In har matarka ko wacce kake so ko wacce kake tare da ita ka
Sosai kam.
Mm.
gaya mata cewa ni fa ga irin abubuwan da nake so. In har da sannan da understanding ɗin, to za ta bi abin da kake so.
Kake so.
Mm.
Kuma mu kanmu maza ai muna da laifin. Saboda ba zan tashi in je in ɗauko abu ja in kawo matata, ita kuma na san kore ne favorite color ɗinta ba. Don akwai wata matsala da na taɓa gani. Shi wani shi a duniya matarsa ta saka fararen kaya.
Mm.
Ita kuma blue take so.
Mm.
Wata ran da aka zo ya siyo mata kayan farare ta saka, ta sakan ba ta so. Ni kawai haɗuwa ne da su a mota na leƙa sai na ce a yana tana kina ta turɓuna baki.
Mm.
Sai yake cewa wai kayanta ne ba ta so. Jiyo da ta ta kalle sai ta ce yaka ce gawa.
Amma ka san ko a haka ɗin ma ina ga ya
And
Kin gane saboda
kamata.
she's right kuma.
da kafani eh ta ce ita ga
Gaskiya
Tana da
kalanta sai na mai
farare yi.
gaskiya.
faɗa.
Mm.
Wallahi amma daga baya ko har kira yayi ya ce zo ka ga mutuniyarka.
Ni ko a haka ɗin ne malam, gaskiya ina ga ya kamata a ce maza su dinga kamar amfani da ko siyasa. Don ina so ne in ba da misali da ni nawa mahaifin, Allah ya ji kanshi.
Mm. Mm.
Mama na ita favorite color ɗinta maroon ne.
Mm.
To amma shi kuma baban green yake so. To ta yanda ya yi mata shine duk sanda ta saka wani abu irin da kwai dan green sai ce kai wannan ya ƙara fito da ke kuma tana da haske, sai hasken ki ya fito, sai abubuwa kafin ya nuna mata cewa shi so yake ta dinga sa green din yanda yake yaban in ta saka abu mai green,
Eh. Eh. Mm.
Mm.
Eh.
sai ya saka. Ita da kanta idan ta je kasuwa sai ta ce ai bayan maroon din ma
Dan ya yaba ba?
Bari sa
bari in siya mai green
Eh.
yes.
Ƙwarai.
saboda ai in har na sa green shi ma yana ƙara fito da ni.
Approach.
Ƙwarai.
To ai kin
Yi.
To ka san mata mun muna son a dinga dan
eh to ai ku
Ƙwarai.
zuzuta mu.
sarakai ne ai. Ai maganar gaskiya ai mace sarauniya ce.
So ka gani?
Mm.
Masha Allah.
Sarki ce a cikin gida.
So in ma mutum yana son haka in sai ya
Akwai abin da ake faɗa, duk mulkinka, duk ƙarfinka, duk arzikinka, in ka shigo cikin gida yaro kake koma.
Eh wallahi.
haka ne?
Za ka yi mulki a waje.
Haka ne.
Za ka ce kai yi nan, kai tafi can.
Ƙwarai.
Amma ka zo a hajja na dawo. Kai za ka tausasa muryarka ka koma yaro.
Mm.
To mace tana son wannan. Ai ka ba ta dama.
Sosai. Sosai.
Tunda kamar kika duba yadda rayuwar mu take a arewa, a cikin gida suke ko da yaushe.
Mm.
Zaman ma gidan kaɗai wani lokacin bata wani abu boring ne.
Ƙwarai. Mm.
To in baka zo ka yi pleasing ɗinta ka yi wannan ba baka ji daɗi ba. Kamar abin da mahaifinki kika faɗa yayi.
Gaskiya ne.
Ai that is the best thing.
Mm.
Kuma shi ya kamata mu dinga yi.
Mm.
Kuma duk wani namiji abin da ya kamata yake nan.
Mhm, mhm.
Abu lallami da lumana kenan.
Wallahi in abu bai maka kyau ba, je ka ce mata yayi kyau.
Mm.
Gobe za ta gani in kai kake so, misali kamar da kika ba da, ai kamar in a negative way ne kika juya shi zuwa positive ko shi green yake so.
Mm.
Ita kuma maroon take so. Amma yau sai ta saka abin da yake da green.
Da green.
Sai ya dan nuna wannan green, ya ce kai, green ɗin ne yayi kyau ana. To gobe in ɗan kaɗan ya fito da yawa za ta saka shi.
Ya daɗa fito da ita ba?
Daga nan an fara canjawa, an fara kaiwa.
Sosai.
To ita ai rayuwa gaba ɗaya yar zo mu zauna zo mu ɓata ce.
Zo mu saɓa.
Gaskiya.
Za mu saba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya rage ga mu maza yanzu a yadda wannan zamani yake, mun shigo wani lokaci wanda sai dai mai haƙuri.
Haka.
To, ni tambayar da nake so in yi kusan wato la'akari na yi da nazari da yawanci abubuwan da musamman yaran matasa sukan yawan faɗa. Musamman a social media za ka ji yarinya bahaushiya wadda an mata tarbiyya ta musulunci komai da komai, amma sai ki ga cewa sai ta ce gaskiya auren malam bahaushe matsala ne.
Mm.
Sannan shi kuma sai ki ji bahaushen shi ma wanda ya yi ilimi ya wannan sai riƙa cewa wallahi 'ya'yan ƙabilu sun fi ku, sun fi ku lura da namiji, sun fi ku sanin yadda ake tafi da so. Akwai wannan takaddamar.
Mm.
Sai nake ganin watakila ko yadda muke a al'adance, namiji musamman muna taso da shi mu nuna mishi ya koyi juriya in yana jin zafi kar ya koka. Ba a so namiji tun yana yaro in yana kana namiji za ka riƙa kuka.
Mm.
Gender roles ba sosai.
Eh, za ki ga in mace yarinya ce kuka sai a ce it's alright, amma in namiji yi mana shiru kana namiji.
Mm.
So mun kashe musu bakin magana.
Mm. To ai
So za ki ga yawanci matsalar da ake samu shine ita macen tana so ta yi me suke so din, amma kuma ba sa faɗan me suke so din.
Mm.
So kamar wannan takaddama me za ka ce a kai da kuma wace hanya za mu bi mu gyara?
eh to kin ga kamar yanzu zan ba da wani misali ƙarami wanda ko kafin na shigo gurin mun ɗan tattauna da wata a waje
Mm.
Mhm.
akan abin. Na ɗan yawo a duniya, na ga matsaloli da yawa mutanenmu na arewa da suke ƙasar waje.
Mhm.
Misali yanzu akwai wanda na sani, har nake gaya wata ɗin nake ce mata akwai matar da in na je Ingila kullum so take mu zo gidanta da abokanmu.
Mm.
Me yasa?
Eh.
Saboda mu auri 'ya'yansu.
Allah sarki.
To amma kuma sai wani abu ya faru. Duk abin da za ka yi, in misali akwai in na zo misali na je da wani sai yake da sha'awar cewa yana son 'yarta.
Mm. Mhm.
To amma yana hali ko da asali yana ɗaya daga cikin abin da za ka fara duba.
Mhm. Sosai kuwa, sosai.
To a ita wannan matar sai muka ga akwai wani matsala, ita ta gaya min.
Mm.
Akwai 'yarta da ta zo ta auri wani ɗan Jamaica wanda shi jita ma yake bautawa.
Cabɗijan.
Mm.
Kin ga ba magana addini, ba magana culture, ba magana wani ɗabi'a, babu wani a hali.
Babu, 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 babu.
Da ta zo ma ta shiga rigimar cewa 'yarta ba za ta auri wannan ba, sai da aka kama ta aka kulle ta.
Mm.
'Yan sanda a garin.
A garin.
Wanda daga ƙarshe ma aka saka mata dokar bin wannan layin.
Wai.
Eh, dama, eh, ai haka ne dama.
Ta daina bi. To kin ga wannan wani misali na gaya miki wasu da suke tunanin cewa wayewa
UK da US ɗin nan ai.
Mm.
suke gani. Akwai program ɗin da na yi Sabuwar Duniya a America.
Mm.
Mm.
Ni ne producing ɗin program ɗin, ni ne directing, ni ne anchoring ɗin program ɗin.
Mhm.
Sai da Hausawa na bi, ina son na ga al'ada da yadda rayuwarsu take a can.
Mhm.
Magana farko da aka fara min shine maganar zamantakewa ta aure. Duk wanda kaga ya je nan ya yi aure a America, ba abin da yake nema sai takarda. Kin ga mun dawo wata magana ta cewa akwai dalilin da yasa wasu ke yin auren
Sosai kuwa. Mm.
Mm.
har mu kai kanmu wannan gurin wanda in muka je za mu sha wahala.
Mm.
Mm.
Akwai program ɗin da na kasa nema nuna shi na yi, sai yanke su na yi, saboda mace ce nake hira da ita ta yi irin wannan.
Sosai, tarbiyyar yara ma. Mm. Wayyo Allah.
Mijin take ban labarin ƙawarta ta auri wani saboda takarda. Musulma ce fa kuma 'yar arewa.
Mm.
Amma wallahi tana sa shi kneel down a cikin banɗaki.
Malami, ba wai ko
Kuma yayi?
Yayi.
na katse ka ba.
Eh, misali nake baki, ai ta yi wata magana ce, tambaya ce.
Saboda ai yana tsoro yanzu tana kai magana
Eh.
Kin gane da duniya ce muka shigo wata sabuwa.
za a kama shi. Mhm.
Mm.
Yanzu wani zai zo a social media yake neman macen da zai aura.
Mm.
Mm.
Kin ga akwai wanda shi kuma duk inda ya ga mace a social media ba irin ma kalar da zai nema ba ce. Na farko zai fara tunanin ta yi exposing din fuskarta.
Mm. Ƙwarai.
Mhm.
Ta nuna kanta.
Mm.
Eh to, amma kai a naka mu'amalan, me kake gani dalilin da har ya sa mu typical Hausawan ba mu cika son auren junanmu ba? Tunda ai ba maganan da kika yi ba
A'a, ai ba. A'a.
Ah,
kenan akan cewa yanda
Mm.
mm.
su mazan suna gani
Me yasa ake da wannan perception ɗin cewa
Ai shine na gaya miki me ya kai wancan
kamar
Dalili.
kwaɗayin ya aure ta ya samu takarda.
Dalilin. Eh, ga dalilan.
Dalili shi yake saka wa'annan abubuwan har mutum ya tunanin wannan.
Mm.
dalilai kamar me kenan?
Eh, amma in muka zo gida kamar a cikin gida Najeriya za ki ga
Yanzu akwai wani fa shi fa yawa a gida wani zai auri mace ne don ya burge. Kuma kwana 2 auren ya mutu.
amma mostly a point ɗin da suke faɗa
Mm. Ko abin duniya.
Eh, ai shine.
shine kamar alal misali in ka auri wata ƙabilar ba Bahaushiya ba, sai ka ga kamar sun fi bauta wa namiji, sun fi biyayya, sun fi wahala a gida fiye da matan mu Hausawa.
Gaskiya ta fi tarbiyya sosai.
Su kuma matan Hausawan sai su riƙa gani an suka auri wata ƙabilar ya fi ɗaukaka su, ya fi daraja su, ya fi
Hajja, ba na son mu tafi deep
Ai
wajen.
into magana irin wannan.
eh ai eh
A duk arewacin Najeriya,
Eh, to amma ai ba laifi ba ne in mun tafi, malam.
eh
a duk arewacin Najeriya babu kabilar da aurenta ya fi arha irin Bahaushe.
Haka.
Ko ba haka ba? Kuma babu kabilar da aurenta yake mutuwa irin Bahaushe.
Gaskiya ne. Sosai.
To me yasa akwai wani program da muka yi ne wannan magana ta taso. Ake cewa me yasa misali mutum zai je ya auri mace a Maiduguri, ya kashe maƙudan kuɗi, ya dawo ya ajiye ta a wani garin kuma su yi zaman lafiya.
Ya kawo ta wani gari.
Amma nan zai zo watakila in ya fito unguwa ma wani zai ce, kai, wannan yana da kirki, na bashi yata. A ce sadakin ma na ɗauke masa. Ƙabilan mu ne muke yi.
Mm.
Misali, kin gane? Kuma me ya kadur wannan mutuwa auren yayi yawa? Rashin sanin darajar auren.
Gaskiya.
Yanzu misali kika ɗauki ƙabila ta wani gurin, in fa iyayenta suka biya mata kuɗin makaranta ta yi karatu, to mijinta da ita sai sun biya su kuɗin su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Duk muna gani haka yana faruwa.
Mm.
Kuma a Northern Nigeria kake cewa tunda magana muke ta Bahaushe, to a cikin mu a Hausawa wannan abin yana faruwa.
Mm.
Ita ba za ta yi, ba za ta so ta ɓata maka rai ba.
Gaskiya ne.
Haka.
Saboda kar ka sake ta?
Kin gane? Kar ka sake ta. Kuma su zaki ga cewa like it's a slap on your face ko abomination a ce wai mata miji ya saki matarsa ma.
Mm. A sosai.
Malam, zan so gaskiya in barka ka ta yi mana don wannan bayani yana shiga cikin jikinmu, to amma duba da yanayin lokaci dole a nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa mu da kai. Muna matuƙar yi maka godiya da ka amsa wannan gayyata ka zo ka yi magana da mu a teburin mata a yau. Da fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
To godiya nake.
To mun gode ƙwarai,
Amin amin. Na gode.
Amin, amin.
mun gode.
Ni ne da godiya
Malam Tijjani, mun
Yauwa, mun
ai tunda na
gode fa.
gode.
shiga rawani
Mun gode sosai.
Mun gode da sharhi da
tsakanin kalluba.
To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ɗauki wani hutu na takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda yanzu muna tare da ɗan uwanmu a nan gidanmu na Arewa 24, Muhammad Suleiman Abubakar, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin Gari Ya Waye. To Muhammad, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sannun ku da
Barkanka da kasancewa tare da
Gari ya waye da
sannun ku da
mu.
kanta a filin mata a yau.
ƙoƙari. Sannun ku da ƙoƙari, Dan Juma ne da Dan
Gaskiya ne.
Dan Jummai, ƙwarai kuwa.
Jummai, ƙwarai da gaske, na'am.
Ƙwarai da gaske.
Ina ka baro mana Na'omi? Tana can gefen.
Naomi tana gefe. Duk abincin da dama ce Dan Juma da Dan Jummai ne ai abu
Gaskiya
In Jummai, eh, gaskiya ne.
da yake kusan haka.
wata ran za mu gayyace
To
Abin nan inda muka
ta.
barka da zuwa.
kalla
Kamar yadda muke kai ku kuma can.
Gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
ra'ayoyin mutanen da muka kalla, akwai ɗaya daga cikinsu da ya ce shi a nashi tunanin yanda maza za su shi kanshi mai ma maza suke so shine kai namiji ka nuna wa mace menene kake so.
Mm.
Har yayi example da cewa akwai mazan da su kwalliya bai dame su ba. So kaga idan matarka tana yawan kwalliya ma ba ma burge ka zai yi ba.
Mm.
To kai me zaka ce akan wannan? Shin menene ma maza suke so?
To a abubuwan da maza suke so abubuwa ne da zaka iya cewa a dunkule, kuma wallahi suna da bambanci. Abin da yasa nace suna da bambanci, akwai matashi wanda auren fari zai yi. Abin da yake so zai bambanta da abin da idan ya kai kamar shekara 10 ko 10 da aure.
Mhm.
Haka zalika idan ya tsufa, abin da yake so kuma za su bambanta da wa'ancan shekarun, suna canji.
Mhm.
Mafi akasari waɗannan canjikan su suke kawo matsalolin da shi ya riga ya zama wani mutum na daban da matarsa ta aura a farko.
Mm.
Mhm.
Don haka kuma tunda shi addini ya bawa dama, idan ya samu canji kuma yana da hali, zai iya yin wani aure
Mhm.
Mm.
in ya ga baya samun wa'ancan abubuwan, wanda kuma ba laifin matar ba ne, laifin shekaru da yanayin 'ya'ya da take da su ya kawo wannan, ya haifar da wannan sauyin.
Haka.
Wannan sauyin sai ya ba shi dama in matuƙar da kyakkyawan niyya ne ya ce to bari ya kawo wata.
Mm.
Abin da nake nufi da farko, matasanmu a yanzu kin ga kowa yana gudun wahala. Akwai wata magana da ake a zamantakewa kwanakin baya, ana cewa mata marasa ilimi ana kiransu awon igiya.
Mm.
Kuma za ka ga mafi akasari maza a yanzu suna gudun auren irin waɗannan matan don su ake gani total liability.
Kai? Awon igiya.
Mm.
Mhm.
Mace ana tunanin cewa ka aure ta a fara tunanin ka sa yanzu zaki mamaki a ce ka auri mace kuma ka ringa tunanin ka maida ta ta yi secondary school ko
Mm.
Haka ne.
ka sa ta ta jami'a ko wani abu. Mu je ma at least ta gama secondary school.
Haka. Eh.
Aiki ya samu.
If you are supportive, za ka iya bata dama ta ɗora.
Mm.
Ta je ta ɗora.
To wanda yake a matakin farko, abin da yake buƙata shine samu mace ginanniya wacce akalla tana da experience na rayuwa.
Mm. Mm.
Mm.
Allah da ikonsa, kin ga idan muka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani matsayi da yake ba wa Nana Khadija wanda duk kishin Nana Aisha sai da ya nuna mata cewa ta yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, sosai kuwa.
Mm.
Saboda hikima ta Ubangiji sai fara ba wa manzon Allah Nana Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Nana Khadija ta zo tana da experience sama da shi, ta
Mm.
Ƙwarai da gaske.
girme shi. Kin gane, kuma tana da dukiyar.
Ƙwarai da gaske.
Ga fulus.
Dukiyarta ta masa amfani,
Mhm, sosai.
Akwai fulus.
haka zalika experience ɗinta
Ya mai amfani.
Eh.
ya mai amfani. Lokacin da aka fara kawo mai saƙo,
Gaskiya ne.
Wahayi, eh.
Mm.
experience ɗinta ne yake amfani a gurin.
Sosai, sosai.
Mm.
Kin ga maraya ya taso.
Lokacin babu wanda zai iya zuwa ya kai wa kuka na abubuwan da suke damunsa. Da a ce mahaifiyarsa tana raye, lokacin da ya fara ganin saƙo ya rikicewa, zai fara kai wa kuka mahaifiyarsa.
Za Mahaifiya.
To a nan wace ce ta mai gurbin mahaifiya?
Ita ce.
Matarsa.
Khadija.
Kin gane me yake buƙata a nan? Experience.
Experience.
To kin ga wannan mataki yana buƙatar experience.
Sosai.
Lokacin da annabta ta ginu, yake buƙatar wani abu na daban, sai Allah ya azurta shi da Nana Aisha. A lokacin shi ma ya ƙara samun gogayya ta zamantakewar aure, sai ya raine ta ta zama
Kewa, yes, haka.
Ita kuma.
abin da yake so ya ta zama. Har yake kiranta da daɗaɗɗen sunaye irin na soyayya wanda zai iya ce mata Aish da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Wanda a yanzu idan za ka ɗauki namiji wanda yake da shekaru, ka ce ɗan shekara 60, ya auri yarinya ƙarama a cikin gidan shi, ya ringa kiran matar shi zi misali, sai ka ga 'ya'yan suna jin kunya. Shi kuma a wannan lokacin deep inside him there is part of him da yake son irin wannan rayuwar.
Ƙwarai da gaske.
Gara su bari ya kira matarsa ta kansa zi a cikin gida, da a ce an ga babansa a wani guri ya ke zauna yana kiran 'yar cikinsa da zi a ɓoye saboda yana tsoron su.
Sosai. Zi.
In gane?
Haka ne.
Akan rawaito, na'am.
Yanzu to in na fahimce ka kenan, kana so ka ce mana shi namiji babu takamaiman abin da za a ce yana so, abubuwan da suke so suna canzawa.
Suna canzawa da lokaci.
Danganta da shekaru kenan. Is dynamic.
Kin ga in kika fuskanci da na dosa,
Lallai kan dynamic.
Is dynamic kenan.
lokacin da yake matakin farko, a lokacin yana buƙatar shauƙin soyayya kuma yana buƙatar macen da za su gina family tare. Lokacin da suka kafu, yana buƙatar macen in mai ilimi ce za ta iya kaiwa daga phase 1 ta shiga phase 2 da shi. Misali, idan ta shiga phase 2 da shi, a lokacin tana da fahimtar abubuwa kila sun canza, 'ya'yansu sun ƙaru, a lokacin an fara managing.
Haka.
Da in suna iya cin kaji duk sati, an iya samun yara, in ba samun su ne yake karuwa ba, akwai lokacin da economy zai shiga a fara tunanin sauyawa. Tana da understanding, ta fahimce shi, za ta iya gane cewa kai, rayuwar nan fa ta canza, ya
Gaskiya.
To ita kuma wanda aka fara da ita kuma fa?
kamata ni ma na canza tare da mijina. A ina ga miki wannan ai mace ta
No, I
To ai
farko.
think ni in na fahimci bayaninsa, in na fahimta yana nufin cewa namiji yana ƙara girma, abubuwansa na canza.
kamar iyayenmu ma, ai har yanzu ana tare. Suna
To ai ita ma mace ai ba zama za ta yi ba, ita ma tana ƙara girma, nata buƙatu na canza.
ba za ita ma tana da nata abun sosai.
So dole constantly ko da yaushe sai kuna fahimtar juna,
Juna.
Ana fahimtar juna.
ana canzawa, ke ki canza shi ya canza don ku accommodating waɗannan changes da ake
Ƙwarai da gaske.
Bari mu je matakin ƙarshe.
samu.
Yana ganin kamar shi ne yake kawo matsala mafi akasari, yadda na ambaci kamar tsofaffi wanda ya kai shekara 70, 80, ana yawan ganin su cewa za su ƙara aure, 'ya'yansu su yi ca, matan su rikice. Mafi akasarin lokuta za ka ga idan girma ya girma, uwa wani lokaci hankalinta kawai akan 'ya'yan suke. Shi kuma uban yana gani kila musamman in yana da hali, za ka ga tsufa bai kama shi da wuri ba, yana ɗan jin ƙuruciya. Ina tuna lokacin da babanmu ya dawo Kano da zama bayan ya yi tsawon shekaru sama da shekara 30 a Lagos, Port Harcourt. Ni nake ce mashi, "Baba, gaskiya ƙananan kayan nan ba na Kano ba ne."
Eh.
Duk da a lokacin bai fi shekara 60 ba. "Ka canza ka dinga sa manyan kayanka."
Haka.
Kin gane? To amma yana ganin yana da wannan ƙuruciya, yana da ƙwari a jiki da sauransu.
Za ka tsofar da shi.
Yauwa, zan tsofar da shi, sai yana ganin baya son wannan tsufan.
Haka.
Eh.
A matsayinsa na namiji akwai abubuwan da kamar yanzu abin da ya shafi sha'awa tasa ta namiji da mace. Ko binciken da na yi a kwanakin baya nuna min cewa mafi akasari sha'awar mata takan yi ƙasa fiye da na
Eh.
Suka tsufa.
maza.
Eh.
Eh.
Wa'annan mutane da dama waɗanda ake ɗauka kuma ake samu da laifin fyaɗe, za ki ga tsofaffi ne. Mafi akasari tsofaffi ne.
Eh,
Tsofaffin ma za ka ga wani tsoho ne tukub talaka wanda bai da gata. Kin gane? Wannan yake nuna maka akwai wani abu, duk da zuciyarsa ce ta zama mummunar zuciya. To shi kuma wanda yake da mutunci, yana da mutunci, yana da halin da zai aure.
Ai shi ne ake cewa budurwar zuciya.
Lokacin da shekarunsa suka ja, matarsa shekarunta sun ja, ita ma sha'awarta ta yi ƙasa, ba ta iya biyan buƙatunsa yadda yake buƙata.
To amma kuma wannan shine dalilin da zai sa
Ina
A'a, to ai
ba sai ya ƙara
zuwa, bari ina kai ki wani guri ne.
akwai maganin
Eh, tsaya eh.
Eh, akwai, ina kai ki wani guri.
abun ai, eh, bari ya landing.
To
Kin gane? Sai yake ganin maimakon ya je ya dinga yin wasu abubuwa da za su zubar masa da mutunci. Okay. Tunda Allah ya halatta masa a matsayinsa namiji, Allah shi ya zaɓa ya ce yayi namijin zai iya ƙarawa macen, ko da namijin ta kila ya samu wancan ba za ta iya ƙarawa ba. Sai ya ce to bari ya je ya auro wata. Za ki ga 'ya'yansa za su bi su tsane ta.
Eh, to ai jika yake aurowa.
Sun tsane ta, eh, matar ta tsana saboda uwarsu, su ma sun tsani yar, amma shi sai kaga a lokacin sai ce duk wanda ya taba ta sai ran shi ɓaci, saboda shi ya san mutuncinsa da take karewa wanda su ba su sani ba. Kin gane abin da nake nufi?
Ba eh sosai.
To wannan kin ga wani abu ne wanda sai da ya kai shekaru 80 ko 70 ko wani abu sannan ya fara tunanin wannan saboda bukatunsa. Don haka akwai abubuwan da yake buƙata wanda suka shafi kamar physical buƙata ne, akwai kuma halitta ce wanda he can't control them.
wannan na fahimci duk abin da kake faɗa, Muhammadu, amma gaskiya ni dai a nawa fahimtar ya nuna cewa kenan Ke mace kawai sai ki yadda da iya abin da mijinki yake so a na wannan lokacin ne, nan gaba zai yiwu ba ma ke bace. Aisha, bismillah, in kina da tambaya.
Eh, ina da tambaya.
To ina
Malam Muhammadu, wato tambayar da nake da ita a nan shine kamar aka yi magana na zamantakewa. Za ka ga gaba ɗayan mu yawanci ana cewa namiji ya fi son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa ma za ga wani namiji idan ya aure ya raba matan shi. Idan ko bai da hali a waje ɗaya suke a zaune, ya yi ƙoƙari dai ya riƙa haɗa kansu a zauna lafiya. To amma akwai kuma saɓanin nan a wasu mazan wanda yana faruwa. Sai ga namiji ya ce shi baya son ya ga haɗin kan matan shi, saboda idan kansu a haɗe baya jin daɗi. Ya fi son ya ji kansa a rabe, ya fi son ya ga wannan ta yi wanka a wuni sau huɗu ta canza kaya, wannan ma tana tata sabgan, wannan ta mai kaza ta rako shi ta mai kwarkwasa, wancan ma kaza.
Ya fi son a ta competition.
Sai gaji har ana faɗa su mazan a junansu, idan har ka yi haka za ka fi samun kwanciyar hankali.
Ai ta dai haukan kishiya kansu.
Eh.
Kafin ka ansa, bari mu ɗan tsahirta.
To,
Masu kallo, kun ji tambayan da Aisha ta kwararo wa Muhammadu. Na san dole akwai dogon bayani.
Lallai ta kwararo kam.
To amma kafin ya ansa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Muhammadu, bismillah.
Wato kin san abin da Aisha ta tambaya, ba wai duk abin da kowanne yake so shine yake zama daidai ba. Akwai waɗanda suke son abin da yake zama fitina. Kuma wani lokacin an ce in ka jiƙe gudu sa gudu ne bai zo ba.
Lalle kam.
Wanda ya ce lalle lalle sai iyalin nasa sun zauna a gida ɗaya, to kila ya samu mata ne waɗanda suke da fahimtar juna. Akwai matan da suka haɗa mai wata gwaramar cikin dare zai fara tunanin ko bai taɓa yin haya ba, bari ya nemi haya ya raba su. Kin gane? Akwai abin da yake zama masalaha. Wasu za su gaya maki irin 'yan gargajiya ne, sun yadda da tun yadda aka taso iyaye da kakanni, irin yadda muke ganin settings na gidajen gargajiya, baba ba zai bar ɗansa ya bar gida ba, za ki ga da wa da ƙani da kowa da kowa ana cikin gida a cakuɗe.
Haka ne.
Extended family.
Yana da illa, saboda kai ƙila in ka zauna da matarka, wannan tana da hali mai kyau, 'ya'yanta sun samu kyakkyawar tarbiyya daga gare ta, waccan halinta ya bambanta da wannan. Kowannen faɗa tsakankanin kishiyoyin, ki duba in ba a yi dace masu fahimtar juna ba ne, 'ya'yansu su taso suna gani.
Haka ne.
Kin gane? Wannan zai bar musu wani hoto a zuciyarsu. Idan za ki ɗauki kishiyoyi a ce cikin 10, da wahala ki samu guda biyar ƙwarara wanda za su zauna su yi shekaru 10 ƙwarara a ce ba a faɗa tsakaninsu. Akan samu wasu.
Gaskiya.
Na zauna a tsakankanin kakannina, tsofaffi ne har yau sama da shekaru 30, har yau ba mu taɓa ganin sun yi faɗa ba, kuma baya nufin ba sa ɓatawa. Da muka girma mun zo muna gane cewa za mu ga hajiya ta rage shiga ko kuma ta rage zuwa wajen hajiya, sai muke gane ashe wannan shine saɓanin, amma har yau ba a taɓa jin cacin baki a tsakaninsu ba.
Eh, sosai kuwa. Haka.
To amma menene idan aka sami waɗanda ba su da fahimta fa? Abin da ya fi maka alkhairi shine ya zama ka tabbatar da cewa 'ya'yanka kansu a haɗe yake. 'Ya'yanka wannan ko da ba wannan ce ta haife ta ba, ta haife shi ba, ya gane uwarsa ce. Za ka iya ɗauko wannan ya zauna a wannan gidan, za ka iya exchanging 'ya'yansu, za kuma ka iya a lokutan da suka dace ka dinga haɗa su. To amma in ka ce lallai kai ka'idar ka ce sai sun zauna tare, za ka iya jawo kanka masifa.
Gaskiya. To kaga wanda suka isa da gidan kenan.
To wato kenan dai zaman tare dan wannan ya zauna da sauran matan shi duk ya haɗa su gida ɗaya, wannan bai ce kai ma ka zauna, kowa da abin da zai
Ya danganta da abin da
Kowa da abin da
mishi aiki.
kake da shi, ƙwarai da gaske.
eh. To ni tambayar da zan yi masu 'yan shekara 60, 70 makan da ɗoriya ko 80 da suke auren 'yan shekara 15, 16.
Mm. Mm.
To, ni dai nakan ga akwai budurwar zuciya.
Mm.
Sannan kuma idan aka faɗi wannan auren na tsigan jikina takan tashi.
Mm.
Musamman in yana da 'ya'ya samari sun manyanta sun girma. Sai nake ga kaman 'ya'yan yake aura ko kuma irin su mai gadi.
Ko gadina ba?
A'a.
Saboda wataƙil saboda shekaru, kaga ba lallai ne haƙƙin aurenta a iya cika mata haƙƙin aurenta ko a biya mata haƙƙin aurenta ba.
Mm. Mm.
Sai nake ga akwai nakasu sosai a irin wannan auren.
Ai irin wa'annan mazan ne nace miki kansu suke so ai.
Mama, gara da kika ce ba lalle ne ba, ce
Kansu suke so.
Eh.
wanda kika yi ba lalle ba ne yana nufin cewa akwai mazajen da daga nesa ne baka iya ganewa.
Eh to ai dama ba za a ga jama'u ba.
Za ta iya yiwuwa ɗin kuma wani abin da shi wani tsohon zai iya yi, wani yaron ba zai iya yi ba. A maslaha ce da addini ya bawa mutum dama.
Haka.
Tunda addini bai ƙayyade ya ce maka shekaru kaza ko shekaru kaza ba.
Mhm.
Kamar idan muka kalli yadda daga magabata, akwai magabatan da suka auri ƙananan yara duk da suna da manyan shekaru.
Mhm. Mm.
Amma ya danganta tun farko kafin ka yi auren. A maslaha ta farko ka tabbatar da cewa haƙoƙinta kai ma za ka iya karewa.
Mhm.
Sannan kuma a matsayinka na shugaba, uba wanda ya san ya tara iyali, Misali, wani lokaci ka kalli maslahar 'ya'yanka.
Mhm. Mhm.
In ka kalli takan, kai ma ka kalli tasu. Ka ga
Haka.
Ba na so
cewa abin da zan yi zan iya kawo cutarwa tsakankaninsu. Wata cutarwa in kana gudunta ta son
ka zama dai adali.
Mm.
zuciya ce, za ka kau da kai.
Mm.
A matsayinka na shugaba za ka koyar da su wani darasi.
Mm.
Wannan haka yake gaskiya.
Mm.
Wato shi wanda ya auren dai ya zama adali. Da zan so in baka ka ci gaba da yin wannan bayanin, to amma duba da yanayin lokaci bari mu dan duba wannan.
Mm. Mm.
Ai ba ma eh, yawa ba tambaya ba ne, comment ne, irin kamar a ce maganar da wasu suka yi mana.
Tambayoyi ko?
Wannan ya ce sunana Salisu daga Kano. Shi a nashi ganin abin da maza ke buƙata daga mata shine su zama masu fikira da basira yadda za su ba mu gudunmawa wajen ci gaban iyali. Shi namiji baya buƙatar kuɗin mace sai dai gudunmawa domin ci gaba tare.
Mhm. Wani ba?
Wani kuma ya ce gaskiya wani na buƙatar kuɗin Hajiya.
Wani
Wannan yana matakin farko da na faɗa muku.
yauwa to.
Wani kuma ya ce shi kuma sunan shi Iliya daga Kaduna.
Eh.
Shi a nashi ra'ayin abin da maza ke buƙata shine mata masu ladabi da kuma riƙon addini.
Mhm.
Namiji yana son farin cikin matar shi.
Yauwa.
Namiji yana son mace da za ta riƙe shi da kurakuran shi lokacin da yake buƙatar ya samu nutsuwa ba tare da ya takura ba.
Mm.
To kuma kaga akwai wani shi kuma nashi sai ya ɗan juya ya ce shi maza ba su son su nuna mata soyayya saboda ita mace in har ka nuna mata ƙauna sai ta nemi ta mai da kai kamar wani shaka tafi, sai ta dinga using wannan ƙaunan tana ƙuntata
Mm. Mm. Mm.
Muhammadin Hajiya kenan.
maka. Eh, sai ta mai da kai kamar.
Kila ɗan ƙauye ne dai, kila ko kuma ma a birnin yake bai fahimci, saboda in kana so a so ka kai ma dole sai ka so, saboda ba zai je gurinta da faɗa ya auro ta ba ai.
Waye ba? Gaskiya. Gaskiya.
To Hajiya Binta, me zaki ce?
Gaskiya ne.
Dan yanzu ya kamata a ce duka mu duk mu yi sharhi akan wannan comments ɗin guda uku.
Mhm.
Comment ba?
Mhm.
To game da shi wannan na ƙarshe mai cewa ai ba a nuna, in ka nuna mace soyayya to kaman ka buɗa mata hanyar ta raina ka ne da sauransu.
Ba a nuna mace so.
Still dai zan koma sharhin da muka yi na farko. Abin da duk ɗa namiji yake so, mace ma tana so.
Mhm.
A ina za a nuna maka soyayya da janka a jiki da girmamawa da ɗaukakawa idan kuma kai ma ba kai mata haka ba?
Gaskiya.
Akwai in kin ɗauki yawancin littattafai, mata sukan so su karanta littattafan da za su nuna musu shin wai ya ma ake nuna shauƙin soyayya ne ga miji? Ta wace hanya zan faranta wa mijina?
Mhm.
Me maza suka fi so alal misali, musamman idan kuka keɓe za ku yi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me maza suka fi so? To yawancin psychologist shawarar da suke bayarwa shine abin da kika ji kina so shi mijinki yake so.
Gaskiya ne.
In kina so a miki kiss, shi ma yana so ki mishi kiss.
Musulunci ma.
Gaskiya ne.
So ki yi amfani da abin da kika ji kina so a ranki, ke ma ki masa.
Mhm.
To wannan shine best way, hanya mafi inganci da zaka gano, domin shi ma mutum ne kaman ki.
Mhm.
An dai ce ki ɗau, Allah ya ɗaukaka shi ki girmama shi, amma duk abin da kike ji yana ji. In ka kyautata wa mace, ita ma ta kyautata maka, za ka ga cewa danƙon soyayya ƙaruwa yake yi.
Mhm.
Ya san kina girmama shi, shi ma yana girmama ki.
Mhm.
To, bismillah.
Wato ni a abin maudu'in da nake so na faɗa akan maganar da muka tattauna yanzu shine duk dai mun tattauna mun faffaɗa muhimman batutuwa. Kamar abin da na faɗa shine ki riƙe namijinki a matsayin mijin da za ku yi arziki tare da shi, ku gudu tare ku tsira tare. Wannan shine mafita.
Hajiya.
To, ni kuma ina ga gaskiya haƙuri, namiji zai so mace mai haƙuri. Kuma idan dai ta yi haƙuri, shi ma ya yi haƙuri, kamar dai yadda muka sani a addini ne, ita ta biyayya, shi ya kyautata kuma ya haƙuri. To in Allah da in dai za a samu wannan, to insha Allah za a samu mafita.
To Muhammadu, sai ka ba mu kai a matsayinka na namiji da yau filin naku ne.
To magana da mama ta yi
Yau filin
magana da
Ka gaya mana.
suna.
mama ta yi na haƙuri kusan zai game komai. Duk waɗannan abubuwan da muka ambata, mafi akasari haƙuri shi yake zama ƙofar da take tabbatar da su.
To alhamdulillah, masu kallo, duba da yanayin lokaci duka duka a nan za mu naɗa tabarman wannan shirin namu, sai kuma mu ce ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin 'yan uwana mata da kuma baƙonmu na musamman, duk da shi ma ɗan
Ɗan gida
Na gida ne.
uwanmu ne na gida ne da muka gabatar da wannan shiri tare, da kuma waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, muke cewa bisalam.
ne ba? Namu ne. Salam.
Bisalam.
Bisalam.